أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله. Kusan duk maganar za a yi a kusan shugaba kuma jagora kuma yaron da muka daɗe ya nema jam'iyyun mu wahala, ya nema jam'iyyar mu wahala, kuma ya nema wahala mu ko guga, wanda ɗan gidan malam ba sai na faɗa ba, duk mutumin da ke nan ya san cewa in baka ci ba kila gidan ku ci. Abin alherin da kai ne ya sanya dole yanzu mu taho wanda kace ni ne jagora, to amma dai wannan jagora in reality kenan, amma dai shi ne jagora na wannan tafiya. Amma in reality saboda akwai girma, akwai kuma shi komai ana bin protocols, to in zai bi protocol zai ce ni ne jagora, amma dai ni na san shi ne jagora domin can baya baya jagoranta an ji daɗi bare yanzu. Kamar yadda yake cewa ya zama wajibi duk wanda ke ƙofar jinin ƙofar guga, duk jinin ƙofar guga ya zama wajibi ya gode ma duk raɗa. Dalili kau shine domin tun daga 1987 gwamnoni ke cewa za su yi expressway, wannan titin za su yi expressway, ba a yi ta ba sai yanzu duk wani ɗaya zo yi ta cikin shekara ɗaya, abinda ba a taɓa yi ba, never in the history of Nigeria. Babu gwamnan da ya taɓa hawa cikin shekara ɗaya da 'yan watanni ya yi irin wannan capital project ɗin wannan, ba a taɓa yi ba. So mu a madadin duk wanda ke ƙofar guga, matasa da tsofaffi da sauran matan da ke cikin gida ma, a madadin su muka fito don mai taro mai sisi aka yi to duk 'yan ƙofar guga, 'yan asali 'yan ƙofar guga suka yi to suka taimaka wannan tafiyar, suka ƙara suka encourage ɗin mu zo mu yi ta. So a madadin kowa da kowa ya zama wajibi mu yi ma dukkan godiya ta musamman, mai mashi fatan abin da ya yi gwamna gaba Allah ya bashi.
Allah mai shugaban kasa.
Mu kuma muna so mutanen da ke ƙofar akwai mutum uku huɗu wanda ya kamata mu musu godiya. Alhaji Ɗahir Ɗan Manna radiyallahu anhu. Alhaji Ɗahir Ɗan Manna radiyallahu anhu.
Allah ƙara mai lafiya.
Alhaji Ɗahir Ɗan Manna radiyallahu anhu. Allah saka mashi alheri.
Amin.
Allah saka mashi alheri.
Amin.
Wannan abun yana cikin wanda suka taimake mu ne. Sai akwai ɗan unguwan nan wanda mutane ba su sani ba, Kanal Abdulmumin Aminu, tsohon gwamnan Borno. Kun san wanmu ne, babanmu ne, ɗan unguwan nan ne asalin shi. Wallahi tallahi 100% ya taimake mu je da ɗan gidan malam muna falon shi ne farkon wanda ya fara taimakon mu zo mu yi wannan abu. Allah ya saka mashi alheri, Allah ya saka mashi alheri. Akwai wanda aka sani shi ma radiyallahu anhu, Malam Lolo Zakari. Lolo Zakari ya taimake mu ƙwarai. Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Sai wanda ke da kujera, mai kujera a nan unguwa, wanda shine wakilin cikin birni baki ɗaya, wanda ba mu san ma wani wakili
wanda ya wuce wannan mutumin zan faɗa yanzu.
Ba mu san wani wakili ba wanda ya wuce wannan mutumin zan faɗa yanzu, Alhaji Manar Ayuba Sulluba. Wala ko yanzu ya kamata a ce ya zo wannan wurin, ni ne ban buga mashi waya ba. Ya taimake mu ƙwarai, yana kowa sore, yana jiran mai zo ya tafe mu dan ya ga uwan shi, ya ga dangin shi, kannan shi, yayyen shi, abokan shi, ya tarbe mu dan mu zo ya taya mu jin daɗin abin da malam da koyo. Allah ya saka mashi alheri. Akwai sauran mutane shi ma muna shirin mu same shi, saboda wannan abin za mu yi sati 6 a sati 12 muna yin wannan godiya ƙarƙashin wani kwamiti na coalition. In mun gama wannan yau mun zo mun haɗu ne mai wannan taɓa guga, amma duk sati duk sati za mu ci gaba da yi cikin ta coalition, mu ci gaba da zirga-zirga inda da ake godiya, inda da ake duba ayyukan alheri na mai girma gwamna, mu duba mu masa godiya. Za mu ci gaba da yin wannan abun, irin su Audun Malam da sauransu da muka yi kauɗa, za mu zo mu same su domin su bayan kowa gobe ne, kuma sun yadda yan kowa ne, kuma suna sauraron kowa da kowa, kuma suna taimako, aikin su ne. Allah su ma ya saka musu da alheri. To, bayan da nake so mu muku, mu a roƙon mu ko mun je godiyar zabi mai girma gwamnatin donin sadakar jariya, shi Allah ya nuwa ya yi ta gwamna wajen bakwai ko takwas, babu wanda Allah ya kaddara da yawan wannan abin sai shi. So za mu roƙe shi abu biyu. Na ɗaya, Mu roƙe shi ko da wani jibe ce kaɗai shi ya buɗa mun matsayin shi ɗan jihar nan. A buɗe mu ci gaba da abubuwan da muke. Mu aikin tsohon kenan. Na biyu kuma mu dawo nan tsakanin nan zuwa Mabirkiɗa, mu su roƙa a yi mu yutan saboda kai zana'ida.